Masu kallon mu da bibiyar wannan shafi namu na aure a yau, ina mana fatan alheri. Kamar yadda ya gabata, wannan shiri ne da muka ce za mu fitar da wasu abubuwa guda 10 wanda ya kamata ma'aurata su lura da su domin sa ran za su rage musu damuwa a cikin zamantakewar aurensu. Wannan gaba ita ce gaba ta bakwai. Za mu tattauna kuma akan abin da ya shafi dalili, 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 ko in ce manufa. Dalili ko manufa shine duba da la'akari da kuma mai da hankali gurin gano dalilin da ya sa wanda zai mu'amala da wacce ta yadda za ta yi mu'amala da kai ko ta yadda ka aure ta, me yasa ta yadda da haka. Ke ma dalili shine ki kalli wanda ya zo zai aure ki. Wanda ya zo zai aure ki, ki kalle shi, ki kalli dalilin me yasa ya zaɓe ki yadda ke zai aura. Wannan abin yana da muhimmanci sosai. Da yawan aure yana samun tasgaro saboda an rasa manufa, ba a damu da gano menene ba. Akwai wanda zai zo ko da a magana, mu fara da ɓangaren maza. Mata ku lura da wannan. Akwai wanda zai zo, wata mai gogaggiya ta ce wala akwai sanda duk sanda ya zo za ki ji a cikin hira yana faɗa sun yi faɗa ne da matarsa. To ki gane ashe ba san ki yake ba, ba buƙatuwa yake da ke a matsayin mata gaba ɗaya ba. A'a, larura ce take koro shi ya zo ya nemi aure. Shi yasa mata da suke ganin wai kamar advantage ne mutum mai aure ya zo zai aure ki, irin ya nuna miki wai kamar ke ɗin ta daban ce, ke ce kaza, ke ce kaza, matarsa yana ta kushe, to ki ɗauka wani abu ne. Duk ɓangaren da ya kushe matarsa a nan ki ja layi. Ɓangaren kuwa da bai kushe ba, yana gaya miki a can ɓangaren ita kuma gogaggiya ne. Gogaggiya ce, tana da amfani, tana da rana a gunsa, ko da ku ya rabu da ita. So da haka sai mun kalli manufa. Idan kin kalli yarinta, akwai yar uwa mai albarka da muka taɓa tattaunawa. Miji ne ya aure ta yana da shekara 50 da wani abu, kuma ya gatanta ta, amma bata san ɗaukan ta yi a madadin otal ba, ɗaukan ta yi a madadin gidan shaƙatawa ba. Yana da kima da kamalar da ba zai iya kama otal ko da yaushe ba, kuma ya masa tsada. Yana zuwa kuma wani gari daga cikin garuruwan mu manya kasuwanci da ayyukansa. So da haka sai ya aure ta, ya kama mata gida da bai fi 100,000 kaza ba, wanda wannan 100,000 kazan zai iya ƙarar da su a otal a wata ɗaya. Amma ya kama shi a shekara yake ba ta kuɗin da bai fi kuɗin plate ɗin abincin da zai ci a otal ba. Ya ajiye ta don ya zama yana da gurin zuwa duk sanda ya zo garin nan. Da dalilin zuwa garin ya daina zuwa, da dalilin ya tafi ya zama ba zai kuma zuwa wannan garin ba. Kai tsaye ya gaya mata, ki biyo ni garinmu ko kuma aure ya rushe. Ta yi mamaki, jininta zai hau, za ta shiga damuwa. Na ce ai baki nazarin me yasa daman ya aure ki ba ne. Ba zai iya mu'amala da matan banza ba, yana da mutunci, sai ga gare wannan dabara. To da yawa akwai waɗanda gaskiya safaya taya ne ke a wajensu. Ku kula mata, dalilin aurensa a gunki safaya taya ne. Wani kuma wani gini yake so ki cika masa na rayuwa. Ta ya za ki gano wa'annan? A biyo mu a fitowa ta gaba za mu faɗa insha Allahu. Amma daga ciki shine ki kula a matsayin shekarunsa da level ɗinsa da kuma matsayin matarsa da shekarun matarsa. Wanda ya shekara 10, 20 da matarsa, matarsa ta zama independent a lokacin, yana faɗa tana faɗa ne. Wata ma mu'amala auratayya ta fara gajiya da ita, so za ta iya hana shi. Saboda haka zai aure ki a matsayin ruwan kashe gobara ne. Shi ya saka wacce ake aura a mafi yawan lokaci ba sharaɗi, ba ƙa'ida, ba manufa, kawai aure ne, matar farko ce. Amma ta biyu wani abu ne a zuciyar wanda ya zo auren ki, ko kin gane abin ko baki gane ba. Idan kika gane zai hutar da ki, za ki warware matsaloli da yawa. Hirar ki je gidansa ki ce sai ke ma mace ce, sai kin yi abin da kika dama, ke ma kina da haƙi, duk bata taso ba. Wallahi mai yiwuwa yana da rayuwarsa, wani ma zai hana ki maganin nasa iyalin, ya ware ki kuma ya hana ki shiga sabgar iyalansa, yana ɓoye ɓoye da ke. Saboda kamar wani sex toy ne, dan abin dai biyan buƙatar auratayya ya samu a gefe. Ba illa ba ne haka. Idan kin gano za ki iya rayuwa da shi, kuma rayuwa mai daɗi, rayuwa ma da mai yiwuwa ta fita main family, saboda duk wanda ya aure ki don wata buƙata baya yin shayi ko ɗarɗar na gurin biya miki taki buƙatar. Sannan na biyu, ɓangaren maza a gurguje. Maza da yawa suna yin aure su ta ƙababa da fushi, matarsa ba ta yadda da shi ko ba ta bin maganarsa, bai san ba a miji ta ɗauke shi ba. Wata hayaniya ne na al'umma Da surutun ba ta yi aure bai sa ta yi aure. Wani wata kuma ‘ya'ya kawai take so dai ta samu ɗa biyu uku. Akwai wanda ya gaya min ya ce wallahi yana da mata biyu, ɗayar nan idan zai tafi wata 5 ba ruwanta da shi, kawai ya bata kuɗin cefane tunda ta haifi ‘ya'ya biyu uku, wai ai ba ta son sa, bata damu da shi. Na ce daman ta taɓa cewa tana son ka, ko ta faɗa ka gane ba lallai yanzu dan ka tsai da ɗan sahu, ka yi daɗin baki, ka shiga zai kai ka unguwa, kana sauka a ce meye lambarsa baka sani ba, meye lambar ɗan sahun baka sani ba, meye sunansa baka sani ba, me kake so a gunsa buƙata ne. Akwai matan da ba miji suka aura ba, abokin zama suke nema, abokin mu'amala auratayya suke nema, sutura suke nema da za su rufa kansu. Amma wasu suna da rayuwarsu cikakkiya wanda shigowarka cikin rayuwar ma tarwatsa musu ita za ka yi ko hargitsa musu ita za ka yi. Tana da hurriya da yanci, tana komai. Mu ɗauki misalin da ya faru a shekarun baya inda aka dinga wani auren wuf a Kano. Mace ce establish, tana da komai, wata da 'ya'yan ma da gida da mota da komai, za ta zo ta auri wani ɗan matashi ko kuma wanda bai ba sa'an aurenta ba ne, amma in yi mafarkin cewa shi miji ne a gurinta bai fahimci rayuwa ba. So mu fahimta akwai wacce take aure kuma tana son miji, tana son aure, kai kenan. Akwai wacce kawai miji take so, akwai wanda kawai aure take so. Mai son aure kawai sunan auren take so, amma wani ma ɗawainiyar da aka ɗauka ba ta so, ta girme ta. Mai son miji kawai wanda zai bata gurin kwana ya ɗau ɗawainiyar ta take so, amma umarni ba ta son sa daga gunka ko jin wai kai da wani alaƙa auratayya a gurin ku. A kafaɗa ta ajiye auren nan da nan za ta iya wurgar da shi wallahi. To in ka fahimta za ka ji sauƙi, sai ka gane me za ka yi. Mafiya yawan masu yin auren ɗauki sandanka sun san wannan. Sai ka ga mutum ya yi aure yana zuwa gidan matar, kayansa kala biyu ne ko uku a can gidan. Kuma waɗanda zai iya ban mata ne in ya ga ba kanta zai gudu kawai ya koma gidansu na ainihi. Amma wani sai zaton kawai dan an yi aure shi kenan ai ka sami. Ka fahimta, sai ka gane me yasa ta karɓe ka a matsayin za ta aure ka ɗin. Me yasa? Wata decoration kawai za ta yi da kai. Wata ma tana da larura har a mu'amala auratayya, decoration kawai za ta yi da kai. Akan haka ne nake ba da shawara cewar irin waɗannan kafofi namu na aure a yau ƙofar su a buɗe take na tuntuɓa kafin aure, domin a taya mai aure gano me yasa za a aure shi ko me yasa za a aure ta. Wannan zai ba da dalili, zai ba da ƙofa ki san wane irin zaman zaki kuma ki shirya. Akwai mai shiri ta tafi gidan aure kamar za a yaƙi, an yi komai an komai, bata san shi ko ba wannan yake so ba. Abin da yake so guda ɗaya ne. Wani kuɗinta, wani kaza, wani kaza. Akwai wanda zai je ya zaƙi har ya ɓata da matarsa ko ya ɓata da ƴan uwansa akan matar da zai aura. Bai san ita ba shirin aure ta yi ba. Wani abin ta shirya, wani abin take so. Kuma wallahi shi kaɗai za ta amfana a gunsa. Shi kaɗai za ta yadda da shi. Idan ba da wannan kuma ya shiga walagigi. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya datar da mu. Ƴan uwa, a biyo mu a wannan kafa, insha Allah za a ji ragowar abubuwan da muka alƙawarta guda uku.